To, fara gaya mun sunanka.
Sunana Manar Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 32.
Kai mazaunin ina ne?
A Bakwa.
Me kai aka kama ka?
Akwai wata mata a Abakwa take. Wata rana za ni wurin aiki, sai na ganta akan hanya. Ina tafiya akan mashin ɗina, sai na ga suna dragging da mai mashin. Sai na tambaye ta, sai na ce mata ina ta je. Sai ta ce min za ta je wajen gidan ƙanwata nan Wafrot. Sai na ce to shikenan, ba matsala, hau mu je, bari in baki lift. Sai ta ce min to shikenan, ba matsala. Sai ta hau. Da ta hau sai muka yi gaba. Da muka yi gaba sai na ce inda ba za ta damu ba ta tsaya mun dan yi magana ita. Sai ta ce min to babu matsala. Sai ta hawo mashin ɗina ya muka tafi. Muka tsaya, sai muka fara magana ita. Muka fara wasa da ita dai haka, tana riƙe ni, ina riƙe ta, muna wasa haka.
Dama ka santa ne?
Ban taɓa ganin ta ba. Sai ta ce min
To me ya kawo wasa ya shiga tsakaninku bayan baka taɓa ganin ta ba?
Dama haka sai da na ce mata inda so samu ne da za ta iya da ko mun tsaya da ita mun yi magana. Ta ce min za ta iya, ba matsala. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai na tsaya muka fara wasa da ita. Mun dan daɗe a wajen muna ta wasa da dariya da ita. Ta fara riƙe ni ma ina riƙe ta, muka fara wasa. Sai na ce mata in ba za ta damu ba aiko da za ta biya min buƙata na, ai da na ji daɗi. Sai ta ce min to fa da wurwuri haka. Sai na ce mata ba matsala ba ne. Ai ta ce min to shikenan, ba matsala, za ta je gidan ƙannuwarta, amma ko ma da ba can za ta je ba, akwai matsala, yau ba ta da lafiya, tana jini. Sai na ce haba? Ya ce min wallahi. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai na ce nuna min magani. Sai ta nuna min. Da ta nuna min, sai to shikenan, ba matsala. Sai na buɗe boot ɗin mashin ɗina, sai na ciro handkerchief zan bata. Sai ta ga ID card a cikin boot ɗin mashin ɗin. To da ta ga ID card a cikin boot ɗin mashin ɗin, sai na wuce. Dan rabin tafiya muka ita, sai na aje ta, sai ta wuce. Bacin ta wuce ta tafi, sai na tsaya, sai na tunanin to wannan anya ba zan ma je in karasa inda za ta je ba kuwa. Sai na ce mata ka birin ƙyale ta kawai. Sai na dawo. Ranar nan na dawo daga aiki, na aje mashin ɗina a ƙofar Sidi, sai na ganta. Sai ta ce min, "Malam, salamu alaikum." Sai na ce mata wa alaikum salam. Sai na jiyo, sai na kalle ta, sai na ce ya lafiya? Sai ta ce min lafiya kalau, ya aka yi? Sai ta ce min au, ta ɗauka wata mata ce, ta ce idan ta ganna ta kira ni. Sai na ce wata mata ce wannan, kin sani ne? Ta ce min a'a. Sai na ce okay, wata mata ce, ta ce in kin gani ki kira ni. Sai ta ce min ba matsala, ya haƙuri, na ɗauka wanda nake nema ne. Sai ta tsallaka ta samu wata mata, Mama Anisa. "Mama Anisa, Allah, wancan na zuwa wajen aiki?" Sai ta ce mata a'a, ba ta zuwa. Da ta ce ba ta zuwa, na ce mata shikenan, ba matsala. Har na juyo zan wuce, sai na kira wani yaro a Wilo yana gyaran mashin. Sai na ce, "Wilo, ka gane wannan matan ne?" Sai ce eh, ya santa, a Abala take. Sai na ce okay, to shikenan, babu matsala. Kawai sai na wuce. Da na wuce abuna, to shine ta je wani kwamiti a unguwa a Bakwa, ana ce mai AYA. To sai ta kai masa karan cewa akwai wani wane wane da abu ya taɓa haɗa su kaza, kamar yadda na maka bayani. To yanzu kuma ta gan shi. To ita bata san sunana ba, bata ma san wata ce. Na ce mata a ƙofar Sidi nake, ni kuma ba a ƙofar Sidi nake ba, a Jajirar nake. Dinan wajen fira na ne kawai. Shine sai suka ce
Dalilin da yasa suka gayyato ka kenan?
Sai ta ce za ki wuce? Sai ta ce eh. To bacin na wuce kawai sai ga wani keke napep ya gangaro ƙasar layin mu.
Shine da yasa aka kama ka?
Eh.
So wasu mata sun bayyana guda biyu.
Eh.
Bayan waɗannan bayanai naka, sun faɗi cewa an yi musu kusan irin abin da kai a ciki, har da wata Aisha Abubakar da ke Anguwan Shanu. Su kuma me ka sani akan maganar su?
Aisha Abubakar Unguwar Shanu, na san cewa ai budurwa ta ce ta, amma irin hakan bai taɓa shiga na ita ba, don ni
Me kake iya tuna ya shiga tsakaninku?
Ita Aisha Abubakar? Aisha Abubakar budurwa ta ce. Na zo zan wuce kwanaki, na ganta a Unguwar Shanu, na tare ta, na ce ina son ta. Mun zauna mana firar ita, mun kai kusan kwana 4 ma da fara soyayya da ita. Amma tun daga nan ni dai ba wani abu ya taɓa shiga tsakanin ita ba. Haka nan kawai da daina zuwa wajen ta, ita ta daina kira na, daina kiranta.
Ka taɓa nuna mata katin shaida na 'yan sanda?
Gaskiya ni ban taɓa nuna mata wani abu cewa ban yi ɗan sanda ba ne.
To ina ta samu sunan Idris Bawa? A ina ta samu wannan sunan?
Duk in ta samu sunan Idris Bawa, sai dai in ta samu daga can Abakwa Community Association da AYA ɗin nan. Sai dai in su dan hadda wata mata da na gani, ita kuma wannan matan, matar ma a layin mu take.
Ita kuma me ka sani a kanta?
Wannan matan mutunci muke da ita. Ni har yarinyar matan na nema.
To me yasa ta zo ta faɗi abin da ta faɗa wannan wurin?
Yalla bai, ai in dai ni ne wannan mata matan nan gaba ɗaya taro su za a yi su, dan kafin ma hakan akwai wasu 'yan constabulary police a nan unguwar Sunusi Division da muka fara zuwa, suke nuna min cewa ai yanzu bacan wannan ma akwai wani Aminu da aka karu, shi ma wai zai zo da wasu 'yan mata guda biyu makamancin haka.
Sheri kawai suke nema da shi.
Ina ka samu katin shaida na 'yan sanda, kai ba jami'in 'yan sanda ba?
Ni ba dan sanda bane. Dalilin abin da yasa na samu katin shaida na ni wanda na jami'in tsaro, alhali ni ba jami'in tsaro ba, ina da wani mai gida ba kamar yadda ka sani, Idris Bawa din, yana nan Government House ne na aiki. Akwai wata rana na je AU Motors na ɗauko mota, sana'a ta wankin mota. Na je AU Motors na ɗauko mota zan wanke, sai na mai wrong tuƙi. Ni ban duba mirror ba, kawai sai na shigo titi. Ina shigowa titi, shi kuma yana kan lane ɗin shi. Yana zuwa kawai sai muka ci karo da shi. Da muka ci karo da shi, sai muka fito waje. Ya fito, na fito. Da yake na san nike da laifi, ina fitowa na durƙusa na bara bashi haƙuri. Wanda ya fika ya riga ya fika. Ina ta bashi haƙuri, ina ta bashi haƙuri, ya riga ya haƙura. Sai ya ce min to shikenan, tunda mota na fender ne lalace. A lokacin shi ya gyara motar shi. Bacin ya gyara motar shi, ya bani kuɗi na gyara mota na nema. Ranar har yamin alheri.
Ya aka yi ka samu katin shaidan 'yan sanda? Shine na tambaye.
Wankin mota ya bani. Ran da ya ban wankin moto, akwai kasan mu ina muna wankin mota, irin muna cire kujeru da carpet carpet ne muna wankewa. To rana akwai pigeon hole din shi cike da kayayyaki, dodomat din shi cike da kayayyaki, har yanzu ma cike da kayayyaki. Sai muka kwashe kayan gaba ɗaya ɗin gurungun muka saka su a cikin leda. Da muka saka su a cikin leda, sai da ya zo sai na ce mai mun riga mun gama. Ya zo da ta Hilux zai ɗauka motan zai wuce. Sai na ce mai mun riga mun gama. Bayan na wuce, sai Mustapha ya ce min, "Kai Melo, wannan ba hoton oganka bane?" Sai na ce, "Eh wallahi ko shine." Sai na ansa ID card ɗin kawai, sai na sashi a cikin boot ɗin mashin. Ni ban kira shi ba a lokacin, sai da aka kusa sati 2 na ki kira shi, bai ɗauka ba. Kwanaki na gan shi, ina bin shi da gudu, kacan mashin ɗina zube. Gani na biyu da na ƙara mai ina bin shi, bai tsaya ba. Dalilin abin da yasa nake tunanin zai dawo, saboda ranar da na mai aiki akwai kuɗin da ya kamata ya bani. To sai bai bani ba. Sai na ce to shikenan, mama da dai bani 15 saura 35 ya kai duk cikon kuɗin aikin mu. To bai bani ba irin kuma a lokacin tabbas da ya bani 1500 din, ya ga alamun a fuska na ban ji daɗi ba. To dalilin abin da ya sa maybe ya ji haushi kenan, shi yasa ni kuma na ba ID card din. Kuma kuskure kam kuskure na, na san nayi kuskure, katotan kuskure. Na san cewa na je makaranta na karanta, na ga in irin wannan abin ya bace, you should take it back to the kamar nearest hospital haka, police station haka. Sai ban yi wannan ba. Kuma na san gidan shi, ina zuwa in ɗauka mota in je in wanke in da mai da mota, ban kai mai ba. Na san office ɗin shi, ban kai mai ba. Ni tunani na zai dawo wajena. Shiru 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 shiru.
Tsawon wani lokaci wannan katin shaida ya ɗauka a hannunka?
ID ya kai kusan wata 3 a hannuna.
A watannin nan 3 gaba ɗaya ba ku taɓa haɗuwa da shi ba?
Akwai lokacin da muka haɗu shi, shine ce muka na bi shi kacan mashin ɗina zubi. Na ƙara bin shi na biyu, bai tsaya ba. Daidai na fara na ba bai tsaya ba, ya wuce. Amma dan kuskure kam na san na ya kuskure sosai, ina kuma neman afuwa, kuma ina neman alfarma, tunda dai na san cewa insha Allahu haka ba zai ƙara faruwa ba. Don kuskure kam na ya kuskure sosai gaskiya.
To me za ka gaya ma al'umma masu irin wannan katobara da kai?
Gaskiya ina mai ƙoƙarin ba wa mutane shawara, in dai har haka abu yake, to gaskiya wannan ni dai an ce gani ga wane ya isa wane jin tsoron Allah. Ni na yi kuskure don kuskure, amma na wani sani. Ina kuma ba ma duk wani mai irin hali irin makamancin haka, don girman da Allah ya yi wa manzon Allah Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya gyara ko ta gyara, don Allah. Shawarar da zan bada kenan.